Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan kuma na sharing. Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 71. Sai da ya ji ƙaran fitarsu da rufewan gate ɗin da kan shi, dan gate ɗin automatic ne, sannan ya wani kalan tashi daga kujerar shi yana wani buga uban tsalle cike da tsananin farin ciki, kamar ya kwanta ya yi ta birgiman murya. Murna yake yi. Da wani irin sauri ya yi step ɗin ya sama direct ɗakin Ami ya wuce. A hankali ya buɗe ƙofar kan ɗan hango Du'a yayi kan gado tana baccinta hankali kwance, tana lulluɓe da bargo. Wani kalan satisfying murmushi yayi, sannan ya ja ƙofar ya rufe da sauri ya ƙasa yana sambatun daɗi. Yanzu dai bari na je ɗaki, lafiyayyen wanka zan yi, don tunda na fara ciwon ƙaryan nan ba a yi mini wankan kirki ba. Sannan ne shaving ne shaving. Wayo Allah na! Ɗakin shi ya shiga, ya sako da akwatin shi ƙasa, ya buɗe wani haɗaɗɗen sababbin boxer na Calvin Klein, ya ciro fari fat ya ajiye kan gadon. Sannan ya ɗauko wani sabon shaving powder da kuma shaving stick ya ajiye a kan gadon. Sannan ya ɗauki jakan ya ajiye, sannan ya kwashe su ya wuce ya shiga bayi da saurin shi. Ya ɓata sama da awa ɗaya a bayan wani haɗaɗɗen smooth shaving ya ma gaban shi da ya kai more than 2 months bai aske ba. Ya yi shaving na hammatar shi, sannan ya yi wanka, ya wanke ko ina, sannan ya yi brush, ya fito ɗaure da towel a waist. Tsaki ya yi ya ce, "Oh, na ƙara mantawa ban ciro turarurruka ba." Sake sauko da akwatin ya yi ƙasa, ya fito da turarurrukan shi masu tsada ya ajiye kan gadon. Warware towel ɗin ya ajiye akan gadon, ya ce, "Bari Du'a, yau zan nuna miki mijinki bai san komai kan yadda ake bin mace ba. Ha ha ha! Kin san me yasa uwar shi ta mutu a kaina? Duk ciwo duk ciwo ta ta kuka, saboda ita ma ta san da na aure ta na ba ta daɗi. Shi yasa duk uban bin matana wanda ta sani ba ta taɓa tunanin rabuwa da ni ba. Dan duniyan nan ta san ba za ta taɓa samun miji da zai ci ta da kuma ya san sirrin cin mace irina ba." Ya yi magana yana fesa turaren kaɗan a balls ɗin shi, sannan ya sa hannu ya murje wajen, ya ce, "Ko ina kika sa kai kamshi kawai zaki ji." Uwar shi ma ta zo nan wajen, makale hancin ta take a wajen saboda kamshin daɗin da yake yi. Ha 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 ha! Ya dariya yana fesa turaren a matse matsinsa shi yana shafawa, sannan ya aje turaren, ya ɗauki sabon boxer ɗin ya saka fari. Aiko ya mai kyau, irin boxer samarin nan ne da ke tattaro abin ya sata a wani koko a gaba. Aiko sai ga abin ya yi tumtum. Wani kalan murmushi yana kallon kan shi, sannan ya sake ɗaukar turaren ya feffesa akan boxer ɗin shi tun daga tambaya wajen duwawun shi har zuwa gaban. Sannan ya wani tali ramin cibiyar shi ya fesa turaren, ya je kan nonon shi shi ma ya feffesa, sannan bayan kunnen shi ma ya fesa. Sannan ya je gaban madubi, wani irin juyi ya yana kallon kanshi da gaban shi, ya ce, "Tana gani na za ta ga wanda ya fi namijinta kace-kace ne malam, ina gaya maka." Ya yi magana yana wani shafa gaban shi, sannan ya buɗe bakin shi, ya kai hannun shi yana breathing a cikin, yana shaƙa yana shaƙa cikin ko akwai bad breath. Da sauri ya ce, "No, ban san ta ji bakin Asad ya fi nawa kamshi. Ina ma Mentos ɗin nan nawa?" Ya yi magana yana jawo drawer gaban gado, sai gashi ya ɗauko wani roban chewing guda ɗaya, ya ɗauka ya sa a bakin shi ya tauna yana kallon kanshi, sannan a hankali ya ce, "Perfect, let's go." Wucewa ya zira slippers ɗin shi a jikin shi, har wani bari yake yi tsabagen yadda ya ƙosa, sannan ya buɗe ƙofar ɗakin ya fito a haka tsirara, daga shi sai gajeren farin boxer ɗin shi CK da ya saka, sai kamshi yake yi na haɗaɗɗun turaren manya ɗin nan. Ya yi step ya hau sama. A hankali ya kai gaban ɗakin Amin. Wani kalan murmushi ta yi, ya yi murmushi har rawa yake tsabagen yadda ya ƙosa ya tura ƙofar ɗakin yana leƙa ɗakin. Ganin bata akan gadon, ga bargo nan alamun an yaye, yasa ya shigo ɗakin da sauri yana kalle kalle. Ganin kayanta ta da ta cire a ƙasa yasa ya kalli ƙofar bayi da yake a rufe.
Daidai lokacin kuma ya ji ƙarar saukar ruwa, alamun kamar yanzu ma ta fara wankan. A hankali ya fara tafiya zuwa toward ƙofar bayan. Wani kalan sa hannun shi ya kan handle ɗin na ƙofar, sannan a hankali ya ɗan murza ƙofar ya buɗe. Ajiyar zuciya buɗe. Sauke ƙirjin shi na dukan uku uku, hannun shi na rawa sosai, sannan a hankali ya ɗan tura ƙofar bayan kaɗan, ya leƙa da kan shi cikin bayan. Du'a ya gani tsirara cikin cubicle ɗin tsaye ƙarƙashin shower yana zuba tun daga kanta. Da yake tana cikin glass ne, ko kaɗan ba ta jin ƙaran an buɗe ƙofar ba ma. Sai ma hannunta da ya sa ta ɗauki sabulun, don yanzu ta ma fara wankan, ta fara gogawa a wuyanta zuwa kan ƙirjinta har zuwa kan cibulankenta, inda ruwa na sauka a kanta zuwa duka jikinta. Wani irin nishi da Dad ya yi, trust me, saboda cubicle ɗin da take ciki ne, da wallahi sai ta ji, tunda yake bai taɓa ganin bumpy cube white ass irin na Du'a ba. Ga wani kalar ruwan shower da ke bin shi, abin sai ya bada wani irin kala. Nan da nan ya ji sha'awarsa ta ƙara tashi. Ko kaɗan bai san lokacin da ya wani tura hannun shi cikin boxer ba, ya fito da babbar kuɓewar shi da ta bala'in tashi, ya shiga matsa ta da hannun shi, yana bin jikinta da kallo, yana hango tudun cibilankenta ta gefen hannunta da take ɗagawa tana shafa sabulan a ko'ina na jikinta. Sai can ta yi ruku'i da ya sa duwawunta ya turo, yana hango ƙarƙashinta. Wani kalan ihu ya idanun shi har kukkullewa suke, yana ƙara damƙe kuɓewar sosai. Ya mamanta inda yake, hankalin shi ya bala'in gushewa, ya ce, "Wayo Allah na, wannan kalan daɗin Asad ke sha." "Eh Du'a, zan zo yanzun nan, baby na." Tasowa ta yi, sannan ta ajiye ruwan na ƙara sauka a jikinta, tana goggoge sabulun da hannu yana kumfa, sannan ta sa hannunta ta kulle idanunta, ta goga sabulun akan fuskarta, sannan a hankali ta juya ta yi facing waje, tana gurza sabulun a fuskarta da hannunta. Cibilankenta na wani irin bouncing sabida movement ɗin da take making. Wani irin lot of precum ne ya fito daga kuɓewar Dad. Ya ƙara damƙe kuɗin nashi, yana wani kalan nishi, yana tantanɗe bakin shi kamar jariri, ya ce, "Dan ta ci bulanken Du'a, ni jariri ne? Zo nan ki bani na sha." Sauka ya daga taxi din da ya samu da ƙyar, shi ma sai da ya wahala, dan duk wani organization da service sun je automatic shutdown saboda mutuwan president not less than an hour ago. A hankali ya buɗe gate ɗin da hannu, ya shigo ciki yana yatsina fuska. Ganin babu motoci a gidan yasa ya ce, "I will just drop this bag and rest, dan ko na ce na je na same su a hospital ba zan samu taxi ba and no car a gidan." Shiga falon yayi yana mai da ƙofa ya rufe. Ganin wheelchair din Dad a tsakar falon yasa cike da mamaki ya kalli wheelchair din. To yau ba su je asibitin da wheelchair din bane ba? Ya san Dad fa baya sa amfani dama hospital. Taɓa baki ya jefar da jakan shi ana a tsakiyar falon, ya wuce ya yi dining. Firij ya buɗe, ya ciro wani goran yogurt mai sanyin gaske, sannan ya wuce ya shiga kicin, ya ɗauko glass cup ya fito. Tuntula yogurt ɗin yayi a glass cup ɗin, sannan ya ɗauko ya fito falon yana kalle-kalle. He hates how quiet the house is. Dan murmushi ya tunanin da a yau ya san she will be happy yanda ta bi su Army hospital ɗin nan. State ɗin ya kalla yana tuna yadda ya bi shi jiya ya je cita a can wancan ɗakin. Dan biting lips ɗin shi yayi, sannan yayi state ɗin ya fara bi a hankali yana sipping yogurt ɗin yayi sama. Ɗakin da suka kwana a jiya, but ganin ƙofar ɗakin Ami a buɗe a wangale don Daddy bai tuna ya rufe ba, yasa ya fara tafiya toward the room ɗin. Dan ta ci bulanken Du'a, dan ta ci bulanken Du'a, ni jaririn ki ne? Zo nan ki bani na sha. Ya magana yana wani tura bakin shi kamar zai cafko cibulanken daga inda yake ya sa a bakin shi. Cikin wata kalan murya ya ce, "I just have to fuck you yau ɗin nan, no matter what. Ko wani kalan gardama zaki min sai dai ki, balle ma na san duk rashin hankalinki ba za ki iya gaya wa kowa cewa baban mijinki ba ya zo maki ba. Hakan zan danne ki yanzun nan na gama na huta. Akan me I will go to all this huntless har da ƙaryan paralyze ina tura mijinki Najeriya yau just to help you na kasa? Come Come here, baby na ɗan ɗanaki. Come here, my baby girl, the most beautiful girl in the planet." At first Asad ya ɗauka Dad ya haukace ne, ganin yadda ya ciro gaban shi yana ya gwalgwalawa tana ɗiɗɗiga da ruwa ya kasa ya a ƙasa. Yana faɗin all this maganganun, sai da ya ji alamun zubar ruwa, sannan kawai ya ji ƙirjin shi ya yanke ya faɗi, da yasa ya ji kamar jiri zai kwashe shi. Da wani irin sauri ya dafa bango da hannun shi, ji kake yi gum ƙara hannun shi a bango da yasa Dad ya wani irin juyo da sauri. Ido da ido ya da Asad da ke kallon shi, ya dafa bangon, idanun shi na wani irin juyawa, ɗayan hannun shi kuma akan ƙirjin shi, yasa ya wani saki kubewar shi da bala'in sauri, ya ja boxer ya rufe ta, yana kallon Asad ɗin, ƙirjin shi na wani dukan ɗari ɗari, ya ma kasa furta ko uffan. To ya ko za a ka iya, ai zai yi wuya. Sosai Asad ke ganin kirikiri a inda yake ji zuciyar shi kamar ma heart ɗin shi is about to fail ne, ya kasa motsi. A hankali bakin shi ya iya lalubo da golden words, ya fara faɗi: "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahumma ajini fi musibati wa waklifni khairan minha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billah minash shaitanir rajim." Duka waɗannan kalaman ɗan a hankali yake faɗin su. A hankali kuma ya ji zuciyar shi da ke tsinkewa ya fara dawa daidai, wani kalan ƙarfi na shigar shi. Lallaɓawa ya miƙe tsaye cak, sannan ya wani irin shiga ɗakin da sauri. Wani irin komawa ba Dad ya dan ya ɗauka duka Asad zai kai mai a yanda ya ga yanayin shi, amma ko kallon shi Asad bai yi ba. Kawai bayan ya faɗa, ya wani irin mai da ƙofar da bala'in ƙarfi ya rufe, sannan ya wajen cubicle ɗin yana ya sa hannu ya wani irin buɗe glass ɗin da sauri. Du'a da ke enjoying bath nata da warm water ta kalli Asad da ta ga ya buɗe mata ƙofa. Za ta yi magana kawai ta ji ya sa hannunsa ya wani hisko ta, ya ja towel a zuciya ya ɗaura. Da sauri ya ta kalle shi ya ce, ta ce, "Ya Asad, menene?" Towel ɗin ya ɗaura mata, ya ja hannunta ya buɗe bayan suka fito. Babu kowa a ɗakin. Gaban wardrobe ɗinsu ya kai ta, ya buɗe first doguwar rigar da ya gani, ya wani jawo ya wurga mata. Da sauri ta shiga warware rigan tana kallon shi, jikinta na rawa ganin kamar ba shi ba. Akwatinta da ya gani ya jawo ya buɗe, duk wani kayanta da hannun shi ya sauka a kai kawai yake jawowa ya jefa a box ɗin, sannan ya haɗa ya rufe, ya miƙe yana kallon ta yake take kallon shi. Gashinta ya zuba da ruwa. Hijabin da ya gani ya ɗauka ya saka mata a kai. Murya can ƙasa da ke rawa sosai tana kallon shi ta ce, "Ya Asad, menene ne maka? Wani abu ne?" Wani irin fisgan hannunta yi da akwatin suka fito daga ɗakin, suka shiga sakkowa daga stairs. A tsakar falon suka ga Dad tsaye ya sanya jallabiya. Ganin Asad yana sakkowa da akwatinta yana jan ta kamar yana jan karen da ke kulle a can, yasa yayi gaban stairs ɗin da wuri. Cike da tashin hankali ya ce, "Asad, ina zaka? Wait, I need to explain to you. You need to hear it from my mouth, Asad." Ko kallon shi Asad bai yi ba, ta gefen shi bi ya karasa sauka daga stairs ɗin. Zai wuce shan gaban shi da Dad yayi yasa ya tsaya cak yana kallon gefe, don bai ma san ya daura idanun nashi akan Dad. Murya can ƙasa da ke rawa sosai da ya ce, "I know ka tsane ni, Asad, but don Allah ka saurare ni. Sharrin shaiɗan ne, kuma wallahi ban maganta da kyau ba." Abdullahi Kitse Asad ya kira sunan Dad a wani kalan zuciya da ya sa har Du'a da yake riƙe da ita sai da ta firgita kamar ta ƙwace hannunta ta gudu, don ta ga kamar ya Asad na da ciwon hauka. Dan ka gan shi yanzu ba za ka ce mutumin da suka sha wasa jiya da daddare ba ne ba. Wani irin shaking jikin Dad yake. At this point ya ji he has lost everything in his life. Bai taɓa sanin ɗan da ya haifa da jininsa da maniyin shi zuwa duniyar nan zai iya buɗe baki ya kira shi da sunan shi ba kai tsaye. Yadda akwatin da ke hannun Asad ya sannan ya wani irin nuna Dad da yatsa yana buɗe idanun shi da kamar jini zai fito daga cikin tsabagen yadda suka ja, ya ce, "Stay out of my way, old man, stay out of my way. In ba haka ba za a fitar da ko gawata ko naka daga gidan nan." Yanda Asad ya magana, Dad ji yayi jikin shi na rawa ko ina, ya ma fara jin to me ma ya kai shi, me ma ya kai shi? Bakin shi na wani irin rawa a kuma mugun tsorace da shakkan dan nashi ya ce, "Son, son, listen, listen to me, please don't Don't dare call me son Abdullahi Kitse. I am not your son. I am not your son, and you are not my father. Don as from today henceforth I sever all tears with you. You are not my father. Wani kalan hawaye Dad ya ji ya zubo mai daga idanun shi, zuciyar shi kamar an watsa mai kankara. Tsuguna Asad ya ɗauki akwatin Du'a, sannan ya wani finciki akwatin daidai zai buɗe ƙofa aka kira shi. Ammi ce ta shigo, ga Sharif a bayanta da yi dokta da ke waya a waje. Ganin fuska Asad da Du'a da yake fincika tana kuka, ga Dad tsaye akan kafafun shi a tsakiyar falo yana share hawaye, sa da sauri gabanta na wani irin faɗuwa ta kalli Dad da Du'a da Asad din ta ce, "What? Me ya faru?" Cike da bakar zuciya Asad ya ce, "Ki tambayi mijinki." Ya wani ja Du'a da ta kankame mayafin Ammi ya bi ta gefen su zai fice. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata kan wannan taɓargaza da Daddy ya tafka. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, ashi na so